Malam, a cikin zamantakewa aure akwai wani haɗari wanda muka ambata a yanzu, wanda gaskiya mata, malam, suna cikin wani hali. Shi yana cikin kashi na biyu ɗin nan, magana ciyarwa ɗin nan, malam.
Na'am, wato an shiga sahun mamu kenan.
Wanda an shiga sahun mamu kenan. Don la'akari da abin da ya gabata tun daga yadda ka kawo ɗin ce ya ma'ashar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Malam, yanzu suka ga mata da dama wasu sun yi wanke-wanke, wasu sun yi aikin wahala su ciyar da kai da iyali. Mazan suna da kamar mutuwar zuciya da iyayenmu suke da irin karsashi su a nemo a kawo ma iyali.
Eh, wurin fita a nema.
Me yasa maza a yanzu suke da irin wannan mutuwar zuciya, malam?
To, na yi wani karatu, idan malam bai manta ba, a can baya na ce maza gida uku muke.
To. Na'am.
Cikin mu kashi 100, kashi 5 ne suke ɗaukan ɗawainiyar mata.
Cikin maza kashi 100?
Eh. Kashi 5 ne suke ɗaukan ɗawainiyar mata 100 bisa 100. Yawwa. Sannan kashi 15 ba ni daddawa ne in baka manda, ko ba ni dakuwa in baka manda.
Eh, ba ni gishiri in baka
In baka manda. Wato shi in yana aiki, ita ma tana ɗan buga-buga. To in gidan haya za a kama 60,000, ta ba da 30, ya ba da 30.
Inna lillahi.
In kuɗin yara ne misali na makaranta 10,000, ta kawo 5, ya kawo 5. In ya siyo shinkafa da gero da masara, ta kawo ashana da kananzir koko ta refilling gas. Eh, maganan part wannan duk bai san su ba. Shine 50-50, 50-50, rabi-rabi. To su kuma kashin su 15 ne a cikin maza. Kaga an samu 20 kenan.
An samu 20.
To kaso 80 a kara makalla ba su san yadda matan ke buga-buga ba.
Inna lillahi.
Ba su san cin matan ba, ba su san shan matan ba. Akwai matar da ta zo min da ƙarar mijinta. Wai tana ɗinki, ta iya ɗinki sosai. Sai ta zo da azumi haka saboda ta samu ladan azumi. In ta ɗan samu ɗan kuɗin ɗinkin, tun da ka san lokacin sallah to lokaci ne da ake samun ayyuka na ɗinki.
Na ɗinki.
Takan ɗan samu aiki. Tana dai ƙoƙari ta ɗan siyo geron nan, ta siyo masaran nan, ɗan shinkafa, ai kaza. Shi ba sisin sa fa. Sai wata rana aka samu abin da ake nema bai samu ba, amma shi ya taɓa ajiye wani wake da daɗewa, waken dududu rabin loka ne.
Rabin loka.
Eh, amma ya manta cewa kuma abin da ta dinga ci da shi ɗin, in ma wannan ne to ya kamata ya biya. Ba ta taɓa cewa ni ta goranta masa ba, shi kuma bai taɓa cewa ya gode ba. Shi kenan da ya zo ranan sai ta ce to bari in gwada wannan mutumin. Sai ta ƙi sa mai abinci saboda abin da aka ɗan samu ba yawa. Sai ya je miƙe ƙafafu kamar yadda ya saba a kawo mai abinci, shiru.
Na'am.
Ina abinci na? Ta ce ai baka ba da kuɗin cefane ba. To ina wake na da yake a to kai tuntuni dama waken kake ci haka kawo yanzu.
Yawwa.
To Allah ya isa tsakanin na da ke. Ka ji ƙoƙari ba.
Inna lillahi. Dan rabin lokan na wake.
Da rabin loka.
Eh.
Bayan duk kusan azumin nan ita ta ci da shi, ta sha da shi, ita ba taɓa cewa na maka ba, wai sai rabin lokan da kila inda cewa za ta iya biya da bai da kuɗin da zai biya, amma yana mata Allah ya isa. To da yawa daga cikin maza a kara makalla sai yan kaɗan, kaso 80 sun sakan ma mata haka. Shi sa da yawan su, akwai matar da ta zo take gaya mani da rashi yayi rashi, rashi yayi rashi, ta je wurin wani ya ce ko miliyan 10 ke so zan taimaka maki, amma na san sai na san ki. Ta ce tana faɗa tana kuka, malam baya da zan yi haka na bashi kaina saboda rashi ya kai rashi. To ire-iren su malam suna nan da yawa waɗanda sanadin wannan shi kuma bai kamata ya zama license wurin alfasha ba, ba daidai ba ne. To amma da yawa saboda mutuwar zuciyar maza sai su koma wai abin da za su ci, sai su koma sai sun je sun sai da kansu.
Su mata
Su mata. To irin wannan kuma mutum ya ce wai shi ya san Allah, yana tsoron Allah, bai gudun wannan haƙƙin. Akramakallah, ko ɗan garuwa ne mutum yana iya zuwa yi, ko da misali dako ne na ƙasa, yashi ba block mutum zai yi, sai ya koma ya ce ai wai shi bai da jari. A to sama tana ruwan dinari ne? Ai sai ka yunkura ka yi wani abu, sannan taimakon Allah subhanahu wa ta'ala zai zo. To mutum na zaune ya ce babu, ta ina zai samu? To waɗannan matsaloli.